Sifa ta izgili, cewa izgili ba shine kamar dai wasa ba, ka faɗa a mutum abin da ba shi ne ba. Ka nuna mutum wani abu daban amma kuma a ƙasa ko wani abu kishiyarsa, shine izgili. Shin wannan sifar kamala ce ko tawaya ce? Kashin gaskiya tawaya. To dan me Allah ya siffanta da ita ce Allahu yastahzi'u bihi? Da ita da al-makr tawaya ce ko kamala ce? Allah kuma ya ce wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da alkai innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida fa mahilal kafirina. Sufofi kala uku. Ko dai sifar ta kusa kamala tsantsa ba ta waya a cikin ta. Waɗannan su ne irin abin da Allah ke siffantuwa da kamar ilimi, cikakken ilimi. Cikakken ilimi shine ilimin da jahilci bai riga yake ba, mantuwa ba ta kwankwasa ƙofar. Cikakkiyar rayuwa, rayuwar da babu bata riga ta ba, sannan kuma mutuwa ba ta kan mata. Wannan shine cikakken sifofi na Ubangiji, ilimi, ji, gani, rayuwa da sauran duk abin da Allah ya siffanta shi. To kuma akwai sifofi na tawaya, kamar jahilci suna ba su, mantuwa suna ba su. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi. Kamar mutuwa, Ubangiji ta'ala ba ya mutuwa subhanahu wa ta'ala, dan mutuwa tawaya ce, Allah ko ba ya siffantuwa da tawaya. To sai sifofi na tsaka-tsakiya, wanda wani lokaci su zama tawaya, wani lokaci su zama kamala. Kamar izgili, wani lokacin kamala ne, wani lokacin tawaya ne. Tawaya ne ka yi wa mutum izgili, amma kamala ne karama in yi maka. Kamar makirci, yakan zama kamala, yakan zama tawaya. Tawaya ne ka kulla mutum makirci don ka cutar da shi, amma kamala ne kai kuma ka yi makirci don ka cutar da kanka ko ka cutar da wanda aka yi wa makirci. Ina ba za mu fahimta. To irin wannan sufofin su al-istihza, su al-makr, su al-kaidu, su ba tawaya ba ne a koyo, ba kuma kamala ba ne a koyo. To shi yasa ba a siffanta Allah da su ala wajhil islam. Ba za ka ce ba Allahu ta'ala mustahzi'un, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Amma za ka ce Allahu ta'ala alimun, sami'un, basirun, hayyun, hakamun, adlun, subhanahu wa ta'ala. Dan waɗannan siffofi ne na kamala. Amma ba za ka ce wa mustahzi'un, makirun, ka'idun, a ba za ka faɗa. Ina fata an fahimta. Amma sai ka ce mustahzi'un biman yastahzi'u bi ibadi, makirun biman yamkuru bi ibadi, ka'idun biman yakidu li ibadi. Kaga sai ya zanto sun yi kaidi, sai Allah mayar musu da martani. Suna su kai tawaya ne. Lokacin da Allah mayar musu da martani menene? Kamala. Da haka sai Allah madaukakin sarki ya ce qalu inna ma'akum inna ma nahnu, abin da suka faɗa kenan. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Kaga yastahzi'u ɗin nan dole yana da kwarar alaka da me? Bihim. Saboda idan kace yastahzi'u kawai yi shiru, kai shiru, ya zanto ka sufanta Allah ta waya. Kana fatan kun fahimci wannan. Dukkan siffar da take tawaya ce wani lokaci, kamala ce wani lokaci, to ba a siffanta Allah da ita ala wajhil itlaq, dole sai an yi mata qaidi. In an fahimta ku, shi yasa ce wa yamkuruna wa yamkurullah, bai ce ba wa yamkuruna wa makaru makara wa makarna makara wa hum la yash'urun. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Sai an kawo wannan sai a kawo maka. An gane ko? Fa yasqaruna minhum sakhira Allah minhum. A gane sakhira Allah minhum, yani jaza'an ala maktarafu min as-sukhriyati li ghairi min al-mu'min. To amma duk abin da yake tawaya ne a kowane lokaci ba ya da Allah ya tabbata. An gane ko? Shi yasa Allah ce wa in yuridu khiyana, sai ce faqad khana Allah min qabl, sai ce me? Fa amkana min, bai ce fa khana, domin khiyana tawaya ce a koyaushe. Wa in yuridu khiyanataka faqad khana Allah min qabl, sai ce fa amkana minhu, a madadin ce fa khana, domin al-khiyana ita ce koyaushe tawaya ce, ba inda take da kamala. Amma da al-istihza da al-makr da al-kaid wani lokacin su zama kamala, wani lokacin su zama, ina fata kun fahimta. Wannan aqida ce sosai, mutum bai fahimci wannan ba zai zurma a cikin babin aqida, a cikin babin karatun tauhidi, musamman ga wanda bai yi karatu ba akan tsarin Ahlus sunna wal jama'a, tsarin Qur'ani da hadisi tsantsa da maganganun sahabbai da to dole sai mutum ya zurma a babin tauhidi da sani.